Silar Habib, babi na 40. Ban na iso gidan da na sauka ba har misalin ƙarfe 8:30 na dare. Bayan na baro Hajjaji a gidan cousin ɗinta. Sannu da dawowa na ji sassanyen murya ta tada dodon kunnena. Ga daidai lokacin da nake ƙoƙarin na sallami mai babur ɗin da ya kawo ni. Juyawa na yi ina mai amsawa da yawa. Ba wai don ina shakkun ko wace ce mai maganar ba. Tun magariba nake zuba idanun ganin dawowarka, don har na fara tsammanin ko a can za ka kwana, ta ce da ni. Ga lokacin da na sallami mai babur ɗin, na maido da hankalina gare ta, na ce da ita, tun magariba na dawo, amma ina GRA. Daga ina kike? Na ga kamar unguwa kika je. Ba unguwa na je ba, hira nake a can. Ganin ka ya sa na taso na maka sannu da zuwa. Ta bani amsa cikin kallon ƙurilla. Na so na yi mamakin, amma cikin sauri sai na kawar da hakan don ba na so ta fahimci mamakin nawa. Za ka fito yanzu ne na je na sallame shi? Dan akwai maganganun da nake so mu yi. Shi ya sa na damu da dawowar taka, ta tambaye ni. Wannan karan ban iya ɓoye mamakina ba har sai da na tona wa kaina asiri ta hanyar tambayar ta. Ina ce dai ko lafiya? Cikin murmushi ta ce lafiya ƙalau. Kawai dai mun ɗan yi wasu maganganu ne ɗazu da ɗan uwanka Sani. Shi ne nake so mu tattauna dangane da dalilin da ya sa ka kula ni da ya sanar min. Ga murmushi kawai na yi tare da jinjina girman surutun ɗan uwana. Ko me ya kai shi saurin haike min har haka? Na tambayi zuciyata. Ganin ta tsira min idanu ya sa na yi saurin amsa mata da ta je ta sallame shi, zan fito nan da ƙarfe 9. Da hakan na shiga gida, ita kuma ta yi wajen saurayinta don ta hankaɗa ƙeyar tasa. Ga kasancewar dama babu abin da zan yi a cikin gidan, sai kawai na samu guri na zauna ina nazarin kalaman baiwar Allah nan. Na kasa fahimtar me ɗan uwana ya sanar da ita har haka da take ta fatan dawowata. Ga abin kawai da na fahimta shine cewa batun shi da alaƙa da soyayya. Dan da yana da alaƙa da ita, babu yanda za a yi ta yi zumuɗin ganin dawowata. Musamman ma idan na yi la'akari da sau ɗaya muka taɓa magana. Na jima ina ta nazarin kafin daga bisani na sahalewa kaina. A gurguje na faɗa banɗaki na watsa ruwa, sannan na fito lokacin 9 ta ɗan gota. Ban yi mamakin ganin ta zaune a ƙwar gidanmu tana tsumayina ba. Dan abin da na gani bayan dawowata ya nuna za ta iya yin fiye da haka. Sallama na mata tare da zama kusa da ita. Sannu da fitowa, ta ce da ni. Yauwa, na amsa a taƙaice. Ta ce, me yasa kika sallami saurayin naki? Cikin nuna rashin muhimmancin tambayar ta ce da ni, ban da buƙatar shi a yau ne dama, kuma ma dai ban san shi ba, yau ya fara zuwa. Bisa amincewa da amsar da na samu na ce da ita, ke nake sauraro. Da ku dakace mu ga Asrar Habib babi na 40, ga inda za ku ji ya muka ƙare da wannan baiwar Allah.